Rikicin Larabawan Falasɗinu, ko kuma mu ce Larabawa baki ɗaya, da kuma Yahudawan Isra'ila ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan rikice-rikice a tarihin duniya. Asalin rikicin kuma ya samo tushe ne tun bayan rushewar daular Usmaniyya ta Turkiyya, wato Ottoman Empire, a shekara ta 1918, wanda ya faru a ƙarshen yaƙin duniya na ɗaya. Kuma idan muka duba tarihi, ita wannan daula ta Usmaniyya, wato Ottoman Empire, tarihi ya tabbatar da cewa ita ce babbar daular musulunci wadda take ta daɗe tana shugabantar musulmai kusan fiye da shekara 1000 da kafuwarta har zuwa yaƙin duniya na ɗaya, a lokacin ta rushe. Saboda haka mafi yawancin ƙasashen musulmi na yankin Gabas ta Tsakiya da yankin arewacin Afirka da kuma sassa na nahiyar Turai duk suna ƙarƙashin wannan daula ne na Ottoman Empire, wato daular Usmaniyya mai hedikwata a birnin Istanbul, ƙasar Turkiyya. To wannan daula ta kasance ta rushe, ta faɗi, saboda haka yankunan da suke ƙarƙashinta sai kuma Turawa ko ƙasashen Turawa da suka samu nasara a yaƙin duniya na ɗaya suka mamaye wannan yankuna. Ɗaya daga cikin yankunan nan kuma shine Palestine. Har yankunan ƙasashen su Saudi Arabia yanzu, wato Makka da Madina, da su Misira da su Iraki da su Siriya da sauransu, duk yankin Gabas ta Tsakiya duk yana ƙarƙashin ikon daular Usmaniyya. To ta kuma rushe. Ƙasashen da suka samu nasara a kanta kuma su ne ƙasashen Birtaniya da Faransa da wasu ƙasashe ƙawayensu na nahiyar Turai. Saboda haka sun mamaye wannan yankuna, kuma cikin yankunan akwai Falasɗinu. Ita kuma Falasɗinu da aka zo rabon kaso ga ƙasashen Turawa da suka samu nasara a wannan yaƙi, sai aka miƙa ta a hannun ƙasar Birtaniya a matsayin tsari da ake kira mandate na League of Nations, wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta wannan lokaci. To amma idan muka koma kuma cikin tarihi baya-baya, daidai dab da yaƙin duniya na ɗaya zai ƙare, a shekara ta 1917 gwamnatin Birtaniya ta fitar da sanarwar Balfour Declaration, wato wata sanarwa ce wadda ta yi alkawarin kafa ƙasa ga Yahudawa a yankin Falasɗinu, wato an yi wa kenan Yahudawa alkawari cewa za a ba su wani yanki daga cikin yankin Falasɗinawa a matsayin ƙasa wadda za su kafa. Wannan sanarwa ta tayar da ƙura saboda an yi ta ba tare da tuntuɓar su al'ummar Falasɗinawa ba da kuma sauran Larabawa. Wannan shine mataki to na farko da ya haifar da saɓani tsakanin Larabawa da Yahudawa. To ko bayan yaƙin, to tun wannan lokaci kuma da aka yi wa Yahudawa alkawari, sai suka yi ta fara yin hijira, suna ta tahowa su zauna a yankin Falasɗinu, saboda an musu alkawarin duk daren daɗewa za a kafa musu ƙasa tasu ta kansu. Saboda haka sai suka yi ta hijira suna zuwa suna kafa mazaunansu. To bayan yaƙin duniya na biyu kuma, wato wanda ake kira da yaƙin Hitler, da yawa daga cikin Yahudawa da suka tsira daga kisan gilla da shi Hitler ya yi musu, wannan kisan gilla da ake kira Holocaust, to kuma su ma ɗimbin yawa ne da su, sai suka yi hijira suka koma Falasɗinu. Kuma wannan ya sa adadin Yahudawa ya ƙaru sosai, kuma hakan ya ƙara haifar da adawa daga al'ummar Larabawa da suke Falasɗinu da sauran ƙasashen Larabawa ma gaba ɗaya. A shekara ta 1947 kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shirin raba ƙasar Falasɗinu gida biyu, wato yankin Larabawa nan sai aka ce to yanzu za a raba shi gida biyu. Ka ji fa makircin Nasara kenan, Turawa. Yanzu burin Yahudawa ya kusa cika kenan, alƙawarin da aka yi musu ya taho tabbata. An ce za a raba ƙasar Larabawa ta Falasɗinu gida biyu, rabi Larabawan su riƙe, rabi su kuma Yahudawan su riƙe. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ita ta fitar da wannan resolution ɗin, wato wannan ƙudiri, kuma su Yahudawa sun amince da wannan shiri. Amma su Larabawan Falasɗinu da sauran 'yan uwansu na sauran wasu ƙasashe sun ƙi amincewa da wannan tsari, saboda suna ganin kamar mutum ne a shigo gidansa a ce za a raba shi gida biyu a ba wani, kaga ba zai yarda ba in dai ba har shi ya niyyar bayarwa ba. To a shekara ta 1948 kuma sai ta kasance a ranar 14 ga Mai kenan, akwai jagoran Yahuda da ake kira David Ben Gurion.
Sai ya ayyana cewar sun ma kafa ƙasar tasu ta Isra'il. Wato yankin da aka basu sun tabbatar da shi yanzu ƙasa ce. Suka ɗaga tutar su, suka tabbatar da cewa su yanzu suna da ƙasa a yankin Falasɗinawa. To a kuma washe garin hakan, ranar 15 ga watan Mayu na shekara ta 1948, sai ƙasashen Larabawa, Masar, Jordan, Syria da Lebanon, sai suka haɗa kai suka ayyana yaƙi akan Isra'ila. Kuma wannan shine yaƙin Isra'ila da Larabawa na farko wanda aka yi shi tsawon shekara ɗaya, daga shekara ta 1948 zuwa shekara ta 1949. Amma abin mamaki, sai Isra'ila ta yi nasara akan gungun Larabawa nan, ƙasashen Larabawa har kusan huɗu. To amma masana tarihi da masu bibiyar al'amarin yau da kullum da masu dogon tunani sun san ba ƙarfin Isra'ila ba ne, 'yar ƙanƙanuwar ƙasa ko 'yan ƙananan mutane wanda ba su da yawa. Gaba ɗaya a lokacin ba su fi, ko har zuwa yanzu ma ba su fi miliyan 15 zuwa 20 ba. To wannan nasarar da suka yi nasara ce wadda take ta Amerika. Ƙasar Amurka ce da ƙasar Ingila da Faransa suka taimaka musu da makamai. Saboda haka makaman waɗannan ƙasashe kuma ya kasan ko kwatankwaci makaman da suke hannun ƙasashen Larabawa ba su kai nasu ba. Saboda haka wannan ya ba Isra'ila dama, bisa tallafawar ƙasashen Turawa, suka yi nasara akan ƙasashen Larabawa. To tun daga nan ƙasar Isra'ila ta ƙara samun gindin zama, ta kuma fara ta ci gaba da faɗaɗa yankinta, domin a wannan yaƙin ta ƙara ciyo wani kaso daga cikin kason da aka ba wa Larabawa a resolution ɗin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi. To misali, sakamakon wannan yaƙi haka, kusan Falasɗinu mutum 700,000 suka yi gudun shi hijira daga yankunan da suke zaune, kuma Isra'ila ta kore su ta mamaye gurin. To fa tun daga nan Isra'ila take mamaya, take mamaya. Don haka aka ci gaba da tataɓurza da rigingimu da sauransu. Ƙasashen Larabawa da 'yan uwansu Falasɗinawa suna ta yaƙar Isra'ila, Isra'ila tana yaƙar su. To a shekara ta 1956 an sake samun rikici lokacin da Isra'ila tare da Birtaniya da Faransa suka kai hari kan Masar, saboda shugaban Masar Gamal Abdel Nasir ya ƙwace ikon kogin Suez. Duk da nasarar da suka yi, wannan dai shi ma ya fi ƙara ta'azzara lamari a nahiyar ko kuma a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a rikicin ƙasashen Larabawa da Yahudawan Isra'ila. Ya ƙara ta'azzara abin, domin shi Gamal Abdel Nasir ya ɗau ragamar cewar shine jagoran Larabawa kuma zai yaƙi Yahudawa da 'yan barandan Turawa gaba ɗaya a yankin Middle East, wato Gabas ta Tsakiya. Har ma ya toshe wannan mashigar 'yar ƙarama wadda take sadar da yankin Asia ko kogin Bahar Maliya, Red Sea da Mediterranean Sea, yake shiga cikin Turai. Kuma Turawa sun dogara da wannan mashigar wajen shige da ficen su na harkokin soja da harkar mai, wato petroleum da suke ɗiba a yankin Gabas ta Tsakiya, da sauran kuma hulɗoɗinsu na kasuwanci. To sai toshe wannan hanya. To shine suka yaƙe shi, kuma dole ta sa aka buɗe. To rikici kuma mafi girma ya sake tashi a shekara ta 1967, a lokacin da aka yi wani yaƙi da ake kira Six Days War. Yaƙi ne aka yi shi na kwana 6. Gungun ƙasashen Larabawa ne suka ƙara haɗuwa suka gwabza yaƙi da Yahudawan Isra'ila, wanda a wannan yaƙi dai still Isra'ilan ta yi nasara. Duk kuma dai tarihi ya tabbatar cewar taimako ne na Turawan Ingila da Faransa da kuma ƙasar Amurka suka taimaka Isra'ila da makamai ta ci nasara akan Larabawa. A wannan ne ma ita Isra'ilan ta mamaye yankuna da dama, ta mamaye yankin yammacin kogin Jordan wanda ake kira West Bank, ta mamaye yankin Urushalima da kuma Golan Heights daga hannun Syria. Wannan shi ma wata dama ce da Isra'ila ta samu na ƙara faɗaɗa yankinta da kuma samun gindin zama a yankin Gabas ta Tsakiya. To kuma an sake wani yaƙi shi ma a shekara ta 1973, inda Masar, ƙasar Egypt kenan, da Syria suka ƙaddamar da yaƙi wanda ake kira Yom Kippur, domin su dawo da yankunansu wanda Isra'ila ta ƙwata a yaƙin da aka yi a shekara ta 1967.
To wannan yaƙi kuma dai Isra'ilan dai kusan ita ta yi nasara, sun kasa samun nasara. Kuma wannan shine yaƙi na ƙarshe babba wanda ƙasashen Larabawa suka iya haɗuwa suka yaƙi Isra'ila. Tun daga nan ba a ƙara samun wani yaƙi da ƙasashen Larabawa suka iya haɗa kansu domin su yaƙi Isra'ila ba. To a shekara ta 1978 kuma an gudanar da taron zaman lafiya wanda ake ƙoƙarin a shawo kan matsalar rikici tsakanin Yahudawa da Larabawa a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan taron shi ake kira Camp David Accord. Shugaban ƙasar Amurka Jimmy Carter da shugaban ƙasar Masar Anwar Sadat da Prime Minister Isra'ila Menachem Begin su ne suka rattaba kan hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Misra da ita Isra'ila. To abin takaici, ita Misra ita ce jagoran Larabawa wajen yaƙar Yahudawa, amma yanzu kuma ta haƙura, ta yi saranda, ta yadda za ta zauna lafiya da Yahudawa, har sun ma amince da ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa. To wannan ya janyo shugaban ƙasar Misra Anwar Sadat baƙin jini, har ta kai a shekara ta 1981 wani Balarabe mai kishin musulunci a wajen taro ya kashe shi Anwar Sadat ɗin sakamakon wannan yarjejeniya da ya da Larabawa. To haka aka yi ta tafiya dai, ana ta yin yarjejeniyoyi saboda samun zaman lafiya na yaudara wanda Turawan suke ta kawowa, wanda kuma wannan yarjejeniyoyin suke taimakawa Isra'ila take ƙara samun ƙarfi a yankin. Har ma dai da ƙarshe aka ba wa su Falasɗinawa damar su kafa ƙungiyar PLO ƙarƙashin jagorancin Yasser Arafat. Wato wannan PLO ɗin kuma ƙungiya ce ta Palestinian, wannan Palestinian Authority, ko a ce Liberation Organization, kamar wata 'yar ƙaramar gwamnati ce aka ba wa Larabawan Palestine damar su ɗan kafa don kula da al'amurorinsu na yau da gobe. To shi ma dai wannan wani zama ne da aka yi, kuma hakan aka yi ta tafiya. To haka dai har a shekara ta 2000 kuma su Larabawan Falasɗinu suka fito wata zanga-zanga da wani fito na fito da ake kira Intifada, wanda hakan ya janyo aka yi kashe-kashe da ƙone-ƙone. To shi ma dai aka dai murƙushe Larabawan. To tun daga nan dai ake ta murƙushe Larabawa har kuma aka samu ƙungiyoyi irin su Hamas sun fito suna kai hari ga ƙasar Isra'ila da Yahudawan Isra'ila. Ana ta kai hare-hare har zuwa irin wannan shekaru da kuma shekara kamar 1 zuwa 2 da ta wuce, su Hamas suka kai wa Isra'ila mummunan hari, wanda kuma ita Isra'ilan yanzu take ta mayar da martani, take ta kashe Larabawa, take ƙuntata musu, duk da cewar ƙasashen duniya har ƙasashen iyayen gidanta irin su Amurka da Faransa sun yi kira gare ta akan cewar ta sassauta, ta haƙura, ta daina, a tsaya, ta daina kashe Larabawa, amma har yanzu suna ta yi. To abin takaici kuma, masana da dama musamman musulmai suna ta tambaya, wai ina ƙasashen Larabawa ne musulmai? Domin mafi yawancin ƙasashen Larabawa kaso 99 nasu musulmai ne. Ya suna kallo ana kashe 'yan uwansu a Falasɗinu amma sun kasa yin komai, sun kasa haɗa kansu su nemo wa 'yan uwansu mafita? To gaskiyar magana, ga mai bibiyar al'amurorin yau da kullum ya tabbatar zai fahimci cewar ƙasashen Larabawa mafi yawancinsu yaran Amurka ne, kuma Amurka ita take juya akalarsu, saboda haka suna tsoron bijirewa Amurka. Saboda haka suna ji suna gani za a ta zubar da jinin 'yan uwansu, amma ba za su iya yin komai ba sakamakon suna gudun fushin Amurka. To ƙasa ɗaya ce kusan a yankin Gabas ta Tsakiya take iya mai da martani akan abin da ake wa Isra'ila, ake wa Larabawan Falasɗinu, wato ƙasar Iran, har ta ɗan shiga rikicin, wanda hakan ya janyo ita ma aka kakkai mata hari, har suka samu rigima tsakaninsu da Isra'ila, suka kakkai wa juna hari, har Isra'ilan kuma ta samu damar a cikin wannan shekara ta 2025 ɗin ta kai hari kan sansanin inda ita ƙasar Iran ɗin take ƙera makamanta na nukiliya. To wannan rigingimu dai na faɗan Larabawan Falasɗinu da Yahudawan Isra'ila shine babban rikici da yake damun yankin Gabas ta Tsakiya, Middle East, kuma shine babban rikici da ya fi jan hankalin masana tarihi da masu bibiyar siyasar duniya da al'amurorin yau da kullum a duniya. To kuma wannan rikici, gaskiyar magana, babu alamun zai iya tsayawa a nan kusa. Za a yi ta yin sa har kuma dai lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ƙarshensa. Amma a kurkusa dai masu bibiyar al'amurorin yau da kullum da masana tarihi ba su ga alamun ƙarewarsa a kurkusa ba. To wannan shine dai takaitaccen bayani akan wannan rikici na Yahudawan Isra'ila da kuma Larabawan Falasɗinu, ko mu ce Larabawa gaba ɗaya.